بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر، والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Laraba 21 ga watan Jumada Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 3 ga watan biyu na miladiya 2021. Cikin wannan halka, wannan jilsa, wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa, birnin Kano, muke zaunawa a cikin kwanakin mako. A wasu raneku muke wasu littattafai, a wasu raneku muke wasu littattafai. To kamar yadda muke ciki jiya Talata da yau Laraba, muna duba wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma muna cikin sura wacce take daɗa bayyana mana kimar Sayyidina Rasulullahi, wanda babu abin da ya kamata a yanzu, daman can haka ya kamata, ballantana a yanzu da guguwa ta yawa akan lamarin janibin manzan Allah da sahabban manzan Allah. Lallai yanzu ne ya kamata duk wanda ya san wani abu da zai iya fitowa ya bayyana wannan kima ta wannan babban jagora, babban bango, to al'umma mu fito mu yi iya bakin gwargwadon ikonmu. Allah yana ganin mu, manzan Allah yana ganin mu. Muna maraba da masu kallon mu kai tsaye a yanzu, waɗanda suke tarawa ta kan shafin Facebook a shafin Zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, ko shafin Kabiru Sanusi na Facebook, ko shafin Awwalu Diwani Diwani na Facebook, ko shafin Zuladaini Yusuf na Facebook, ko kuma wannan babban shafi na wannan babbar majalisa, majalisar Shura ta ɗariƙar Tijaniya, wacce take haska wannan lamari a kullum ba sa gajiya kai tsaye a shafin Shura TV. Duk wanda ya sacin zai samu irin waɗannan karatuttuka a ciki da kuma karatuttukan malamai waɗanda suke fitowa ta cikin wannan shafi na Shura TV. Haka waɗanda za su iya tarawa akan manhaja ta YouTube a shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko kuma sunan zawiyar in aka sake sacin za a samu a cikin YouTube, da na yanzu da waɗanda aka yi a baya. Hakanan waɗanda suke samun wannan karatuttuka ta shafin WhatsApp, wanda suke nashara shi ta ko'ina, Allah ya saka kowa da alhairi. Muna godiya ga Allah, babu abin da za mu yi wa Allah wallahi sai godiya. A ce ma an azurta ku da kullum sai kun ɗan zauna kun tattauna wani abu daga janibin manzan Allah, ai wannan babban arziki ne, wanda a yanzu wannan guguwar da take tasowa dole ne fa yan uwa kowa bai koma gida fa, kowa bai koma gidan babansa ba, kowa bai koma gurin malamansa ba. Mutane ba su san ma'anar manufar magabatansu ba, mutane ba su san inda suka dosa ba. Babu yadda za a yi ɗan adam ya tafi ba jagora, kowa ya san ma'anar jagoransa. Mu a yanzu kamar yadda a kullum yanzu wannan tafsirin da muke dubawa, ta nake tafsiri ne wanda Shehu Ibrahim ya gabata a rayuwarsa. Yanzu da muka yadda jagoranmu ne, akwai wani wanda zai kawo mana wani barna bayan mun san bai kai shi ba, bai kai bai kai bai kai bai kai almajiran almajiran almajiransa ba, ya kawo mana wata magana mu bi shi. To dole ne mutane su koma guraren jagororinsu, su san manufar jagororinsu wallahi. Allah ya tsare mu daga fitina, Allah ya tsare mu daga santsi, Allah ya kyautata rayuwar mu, ya kyautata ƙarshen mu, alfarmar Sayyidina Rasulullahi. So muna cikin Suratul Ahzab, wanda Alqur'ani ne ba magana kila wa kala a cikin nassoshin Alqur'ani, kuma da hadisai waɗanda suka zo ingantattu, waɗanda wato masu hakikan maganganun nan da Shehul Islam ya suka fito da maganar, sai ga madogarar Shehu Ibrahim a hadisin Annabi. Daman dai kitabu yake karantawa yake fassarawa, to ga hadisan da suka zo a inda Shehu Ibrahim ya koro hadisan nan kai tsaye, to sai a fito ma da marawatan hadisan.
Da a ina hadisan suka zo? Muna cikin aya ta 32 zuwa aya ta 33, wato inda muke cikin gidan Sayyidina Rasulullahi. Tsindim kaji yanda Allah yake girmama matan annabi ma baya kama sunansu kai tsaye, sai kaji yana ya nisa annabi, ya ku matayen annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba iri ɗaya kuke da mataye ba, ba matsayin ku ɗaya da sauran matayen duniya ba. Jiya karatu ya gabata, shine muka ce mai kallon mu da wanda zai saurare mu, matayen Annabi Muhammadu ba aka ce ba irin mataye ba ne. To a gurin wa da dalilin wa suka samu wannan daraja? Dalilin manzan Allah, dalilin manzan Allah. Kada ƙaunar manzan Allah mu fata tsaya a iya baki, ka dinga jin abin yana dukan ruhinka, yana dukan tunaninka. Lastunna ka ahadin minan nisa'i, ba ku zama kamar sauran irin mataye ba. Allah ya ce in taƙaitunna, in kun ji tsoron Allah. Ai sun ji tsoron Allah, tunda ai sun zaɓi Allah, sun zaɓi manzan Allah, sun zaɓi gidan lahira, sun ji tsoron Allah tuntuni. Fala takhda'na bil qawli, kada ku zama kuna nuna wato kaman kalmar maganganu na wato rangwada haka ga wasu mazaje. Wannan mun yi karatu tun ajiya. Wato abin da yake afkuwa ne, za ku ji wani lokaci kamar na inda magana gaskiya wata kalmar fanka ganta sai ka san da wace iriyar Hausa mai laushi, da wace iriyar Hausa mai laushi za ka iya faɗarta, domin ba kowace magana ake faɗa a janibin manya ba, ballantana manzan Allah. Akwai kalmar da za ka ganta ta yi kaushi, sai ka nemi mai laushi mai daɗin faɗa wanda za ka dinkari wannan gida, saboda kar ka je garin neman gira ido ya zai makance. Yanzu irin maganganun da ake gaya sai na Rasulullah yanzu ta sigar wazi, ai rudda ce. Maganganun da za a ɗauka kowa aka gaya aka cin mutunci ne. Akwai kalimatu haƙƙin urida bihal batil. Yanzu misali annaba ya fi kowa, ya fi kowa in ba Allah ba, ya fi kowa, ya fi komai. Na sha kawo wannan. Akwai abin da malaman balaga suke cewa kalimatu haqqin urida bihal batil. Akwai kalmar gaskiya amma wallahi barna aka ɓoye a cikinta. Kalma ce ta gaskiya amma a ƙarƙashinta akwai manufa ta barna. Misali mutum ya samu wani dattijo ɗan shekara 70, shi kuma mai wa'azin nan ɗan shekara 30 ne misali. Ai a iya samun mai wa'azi ɗan shekara 30, ɗan shekara 20 ma a samu, ɗan shekara 18 ma a samu. Sai ya samu wani dattijo ɗan shekara 70 yana so ya gaya wa baba girman annabi. Kaga dai annabi ya fi kowa aiko in ba Allah ba. Sai ya ce baba, ya ce na'am yaro matashi. Sai ya ce annabi ya fi ubanka. Sai ce gaskiya ne yaro. Yaron nan gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ba? Da wace kaga to amma kalmar da ta fito din ai akwai magana. Ya ce baba, ya ce annabi ya fi ubanka. Baba, annabi ya fi uwarka. Ya ce kai yaro ya tukuna. Wani baba caye annabi ya fi ubansa ba? Annabi ya fi ubansa. Amma kalmar da sigar shi yaron yake faɗa ne. Eh? To irin waɗannan kalimatu haƙƙin urida bihal batil, in mutane ba su fahimce ta ba su ƙara komawa ba hawan ba saukar. Kai wanda guguwa ta ɗauke ka baka san ƙarshen inda abin zai je ba. Waɗannan bayin Allah da ya ga mun ɗauki tafiyarsu ko Allah ya azuta mu da tafiyarsu, dan ba ra'ayin mu ba, wa zalika fadlullahi fal abdu ajizun ala wasal haqqin aw mujanabati shirki. Ai duk abin da ganka na gaskiya ai Allah ne ya so haka, da Allah ya so ba zai kaka gurin ba. To mun ga sun gama lafiya, mabiyan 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 su ma sun gama lafiya. To Allah ya sa mu gama lafiya. To kaji shi yasa ya ce fala takhabana, asalin kalmar kaman kada ku yi kwarkwasa kenan, ko kar ku yi wata magana ta jan hankali. Matan annaba ga yawa mana nufin matan duk musulman duniya. Bil qawli cikin magana, fa yadma allazi fi qalbihi maradun, munafiki sai ya sa ran akwai magana. Ke ma mace ta aure kin fita ne, kasuwa ce, wurin aiki ne, asibiti ne, ba za ki magana da wani namiji, ki yi magana da shi dalla dalla da zai gane, ba maganar talaushi ba. Kin san irin magana da aka saki wa mijinki ta jan hankali, ta lallami, to kake wa wani namiji irin wannan. Matayen duniya a gaya wannan, amma asali kamar yadda muka faɗa ji ana biyowa ne ta sama. To shi ne Maulan Mushe Ibrahim Sai ke ƙara fito ma da wata fahimta. Kai almajiri muridi wanda ake so ka sallama wa Allah, ka sallama manzan Allah, ka daina tsoron talauci, ka daina kallon kowa, ka tsaya cikin inda aka aje ka. Kar ka zo kana raina matsayin da aka baka, kana ganin kai baka da shi. Kullum lallamin ka yan duniya, in ka saka wa ɗan duniya lallami, zai tsammanin wannan dukiyar da ka gan shi da ita, ita kake hari, ita kake sha'awa. To sai ce to ai kai ne ka tsaya a iya nan, ba kai ne kullum sai carbi a hannunka ba, sai zikiri, sai salatin annabi. In kana son irin matsayin mu, biyo mu. Ai shine abin da ake nufi. Kai godiya ga Allah da matsayin da Allah ya baka. Shine ƙarƙashin wannan aya. Na tabbatar kun san jiya Shehu Ibrahim ya fito mana da wannan ma'ana. To dama shi Alqur'ani haka yake, ga zahirin aya. Ai akwai malaman da za ce sun tumba ba, wallahi duk aya an suka yi nozo cikin ta sai sun fito da ma'ana 1000 a cikin kalma ɗaya. Kuma haka yake, ya gwargwadon kuɗinka gwargwadon shagalinka, yanzu ba haushe ko gwargwadon hasken da Allah ya ba, gwargwadon abin da za ga aya ta yi magana ta zahiri da kowa yake nufi, amma ƙarƙashin ta akwai ma'anoni da yawa. Ma'ana an gaya matan manzo Allah su tsaya iya annabi, kar su tsaya yin wasu maganganu ga wasu ko masu kaza. To kai ma masoyin Allah, masoyin manzo Allah, mabiyin tabarkin bayan Allah, ka tsaya a iya inda aka ajiye ka. Mu dama yana daga cikin ƙa'idar sufanci, zakaran karaƙuminka. To wannan kenan. Wannan ita ce aya ta 32 wadda mun karanta ta jiya. Muna cikin aya ta 33, mun shiga cikinta lokaci ya cin mana. Har yanzu dai kai mai kallon mu muna fa gidan Sayyidina Rasulullahi. Kuma dama ita ce babbar manufanmu dangane da ɗauko irin waɗannan surori muhimmai, ko da yake duk surorin Alƙur'ani muhimmai ne, sai dai akwai waɗanda suka fito kamar yadda muke faɗa ɓalo-ɓalo suke gaya ma girman annabi. Kuma haka za mu yi ta kai kawo a ciki wallahi, saboda zamani ne na kana kawo hadisi ma wani sai dinga ma a Ƙur'ani ne, Ƙur'ani ne, in ka karanta shi sadaqallahu alazim ake cewa. Allah ya ce da matan manzo Allah, wa karna fi biyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Jiya mun shiga cikin wannan aya, tabarruji wato kaman mata su fito su dinga kai kawo ba gaira babu dalili a cikin mazaje, shine tabarruji. In ba mata manzo Allah za a danganta kamar a ce a ga wata mace tana ballagazanci, kaga akwai wannan kalmar ta ballagazanci ko a Hausa. To ba matan annabi za mu danganta wannan kalma ta ballagazanci ba. Allah ya haramta ballagazanci ga duk matan duniya. An ce da matan manzo Allah su zauna a gida, kar su yi irin wannan shige da ficen da babu gaira babu dalili. To jiya mun ji karatu ita musamman Sayyida Sauda da Sayyida Zainab binti Jahash ko aikin haji ba sa zuwa, saboda sun fahimci cewa su fahimtar su a ayar tana nufin a zauna a gida dindindin. Sayyida Sauda ta ce ba za ta fita ba, amma ai mun karanta a jiya sauran matan manzon Allah suna zuwa aikin haji. Haka ne ko? Ashe tunda an samu sabanin fahimta, ashe ita sabanin fahimtar al'umman manzon Allah ai rahama ce. Da fahimta ɗaya aka fahimta cewa wannan aya ta nuna mace kar ta fito kwata-kwata, ai da kaga ba a samu mafita ba. Amma sauran mata manzo Allah sun fuffuta an yi aikin haji da su, tana aka samu hujjar mata za su iya fita, fita ta dalili, fita ta shari'a, kuma su kare kansu daga dukkanin abin da zai zama irin kwarkwasa ko abin da zai zama ballagazanci. Ke matar musulmi, ki kiyaye kanki daga kwarkwasa, ki kiyaye kanki daga ballagazanci, ki kiyaye kanki daga sai kin zo gaban mutane zaki fara wato hayaniya. Hayaniya ba ta 'ya'ya mata ba ce. Wata ma a cikin motar haya sai ga ta fito da ɗan jariri, ta fito da mama tana ba yaranta. Kaga ina girma a nan. Wata matar auren a cikin kasuwa za ga tana ciye-ciyen abinci, ina girma a nan. Wata a gaban mutane zo tana ɗaga murya tana hayaniya, ina girma a nan. To duk waɗannan su ne abin da wannan ayoyi suke nufi ga matan mu fa na yanzu. Su fa mata manzo Allah ruwa ta sha, su fa ruwa ta sha yau shekara 1,100 kaza ruwa ta sha, suna can a gidan rahama. Shine tabarrujin da Alkur'ani yake hanawa. Tabarruji na jahiliya ta farko shine inda karatun ya kwana a jiya. Wala tabarrajana tabarrujal jahiliyatul ula.
Kada ku yi ballagazanci na mutanen farko. Shine Maulanmu Shehul Islami wa Sa'adatul Anami Maulanmu Shehu Ibrahim, wanda wannan firiya da tafsiri nasa ne. Kai mai bin mu a cikin karatu, wanda kake kallon mu kai tsaye a yanzu, ko wanda wannan karatu zai je masa a nan gaba, in kana da wannan tafsiri na Shehu Ibrahim sunan safiriya da tafsiri, in baka da shi ka nema, sai ka nemi sifili na 5, ka nemi shafi na 51 a ciki muke. Tabarrujin jahiliyatul ula, Shehul Islam ya ce asalin tabarruji shine mata su hau kan tudun wani abu ko dutse ko bene suna leƙen wasu mazaje dan sha'awa. Wannan shine tabarruji na wato amana. Ko kuma bayyana ado da bayyana kwalliya don ɗauke hankalin mazaje. Ita mace daman Allah ya halicce ta a cikin ado ne. Aw man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisam ghayru mubin. Wato da su ainihin maguzawa kafirai, bakaken kafirai arna suke cewa ai Allah yana da 'ya'ya kuma 'ya'yan Allah ma mata ne. Allah ce tilka izan qismatun dhiza, ai wannan rabo ne na zalunci, kuma ba kwa son 'ya'ya mata. Kuma idan ma zan riki 'ya'ya mata din, aw may yunashau fil hilyati, yanzu sai in je in zaɓi wanda suke tasowa a cikin ado da kwalliya. To ita mace 'yar ado ce, 'yar ado ce, ma 'yar kwalliya ce. Ita mace 'yar kwalisa ce. In aka samu mace kazama to an samu abin mamaki. Namiji ne ai ya samu sa kazamu kazamu da dai abu ganan abu ganan, aje ai huda ai dako ai waye a sha rana. Amma ita mace an halicce ta ne a cikin kwalliya. To kwalliyar ta fa abin da ake so ta yi kwalliya mijinta. Kada mace ta zamana a cikin gidan aure burtintina take, ba wanka akan kari, ba wanki akan kari, ba tsafta akan kari, ba makilin akan kari. Amma in kaga tana goge kaushi tana shafa mai, ɗanta ma zai ce iya ina zaki ne, wai ya gano sai za ta fita za ta yi ado. Wannan matan musulmai su sani ba daidai ba ne. Ado ko kuma ce kwalliya, saboda kalmar Hausa a nazari sun fassara cewar in an ce ado wato namiji ake nufi, in an ce kwalliya mace ake nufi. Shi za an za su yi kayayyakinsu wanda za su gyara jikinsu ana kiransu kayan kwalliya. To mace kada ya zamana kwalliyarta sai za ta je unguwa, tsaleliyar atamfarta sai za su je unguwa. Wa za ki yi ado? Mijinki. Kai kuma mijin kai ma nan fa sai an dake ka ko? Ka kawo kayan kwalliyar? Ko ku tun daga na lefe shikenan, tunda ta shigo daga ciki. Wajibi ne ka dinga kawo mata kayan kwalliya, kuma ka ce sharaɗi fa ni za ki dinga yawa. Amma za ki fita larura da izini na kiyaza, amma ki kiyaye ki kame. To tabarruji aka hana matayen manzala da matayen al'umma musulmai. Shine Maulana Shehu Ibrahim ya ce wato bayyana ado kenan dan a nuna wa maza. Asalin haka a cikin 'ya'yan Annabi Adamu tun a zamanin farko, su 'ya'yan Annabi Adamu sai suka kasu gida biyu. Wasu suna kan dutse, a dutse suka zauna, wasu kuma sai suka zauna a ƙasa. Amma waɗanda suka zauna a ƙasa sai ya zamana Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana surarsu kyakkyawa. Mazajen ƙasa sun fi kyau, wato Allah ya mazajen ƙasa kyawawa, sai kuma ya matayen sama kyawawa. Kaga an samu canji. Sai mazajen sama munana, sai matayen ƙasa munana. Wato mazajen ƙasa kyawawa, matayen sama kyawawa. Kaga kaman an haɗa da can, an haɗa da can. To haka suka ci gaba da rayuwa. Shine wato falamma arada iblisul la'inu, shine larabcin dai. Lokacin da Iblis la'anannan Allah ya so ya afka musu alfasha, sai ya kera musu wata garaya ko goge ko molo ko dai wani abin sauti. Sai ya zo ga mazajen nan waɗanda suke kan duwatsu, sai yake musu sauti mai daɗi. Sai suka kewaye shi suna jin wannan sauti, sai suka zama suna bin sa, suna biyo shi, suna biyo shi, su mazajen sama, har sai da suka leko zuwa ƙasa, sai suka ga mataye kyawawa. Sai suka ce, a ku zo ga ainihin wasu mataye kyawawa. Sai ya zamana alfasha ta afku a tsakanin haka. Shine asalin tabarruji din, shine abin da Shehu Islamu zai faɗa. Wato ‘'ya'yan Annabi Adamu ne Iblis ya jawo hankalinsu har suka afka cikin mataye.
Wannan shine abin da ya kawo, shine asalin tabarruji din. Kamar yanda Imam al-Hakim ya kawo wannan hadisi a cikin Mustadrak daga Ikrimatu daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare su, ya karanci wannan aya cewa kar wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, yake cewa kanat fima baina Nuhin wa Idrisa alfa sana, tsakanin Annabi Adamu da bayyanar Annabi Idrisu sai da aka samu shekara 1000. Akwai wasu dangi daga 'ya'yan Annabi Adamu, ɗaya ɓangaren dangin sun zauna a ƙasa ne, wasu kuma sun zauna a kan dutse. Wa kana rijalul jabali, sai ya zama na mazajen kan dutsen sun zama wato masu haske kyawawa, amma matayen munana ne su na sama, matayen su munana, mazajen su kyawawa. Su kuma waɗanda suka zama na ƙasa, waɗanda suka zama a ƙasa, wato mazajen ƙasa ko? Mazajen dutse kyawawa ne, matayen su munana ko? Wato mazajen ƙasa su ne munana, matayen su kyawawa. To sai su mazajen sama kyawawa suka ga matayen ƙasa kyawawa, shine Iblis ya rinjaye su akan wannan. Shine abin da wannan hadisi na Imam al-Hakim yake kawowa, shine wa inna Iblis ata rajulan min ahli sali, sai Iblis ya zo wani mutum daga cikin mutanen ahli sahali, mutanen ƙasa, a wata sura wato da sauti kyakkyawa don ya ja hankalinsa. To wannan shine ya afkar da su cikin barna. Shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa da matayen manzon Allah, to kada ku yi irin wannan tabarruji dan ɗaukan hankalin wasu mazaje, kar ku lausasa magana dan jan hankalin mazaje. Wannan hadisi na Imam al-Hakim hadisi ne mai lamba ta 461, kuma ya sake kawo shi hadisi na 466. Mun dawo cikin tafsirin. Maulana Shehu Islam ya ce wai tsalaku ala kulli mar'atin takashafat wa azharat mahasina halin rijal. Ana kiran tabarruji gama duk wata mace wacce take bayyana tsaraicinta, take bayyana adonta ga mazajen da ba nata ba, wannan tabarruji ne. To ballantana kuma waɗanda za su yi suturan ma kasiyatin ariyatin da manzo Allah yake faɗa, kayan da suke sawa ga su kamar sun suturta jikinsu amma tsaraicin suke nunawa. Kaga a nan iyaye su sun shigo ciki, iyayen nan maza da mata, ‘ya'yanku suturun da za su dinga sawa da zamana ba masu bayyana tsaraici ba ne. Bayan hana kwarkwasar a waje, bayan hana tafiya ana ciye-ciye, bayan hana hayaniya in an doso mazaje, bayan hana lallami a gurin wanda aka je sayan kayansa. Ai so da yawa wasu mata sai sun je gurin masu sayan kaya, suke yan murya, suke lallami. To duk wannan shari'a ta taka birki. Ita fa shari'a ba za ta bar komai ba sai ta yi magana. Duk abin da ɗan adam yake a ciki a rayuwarsa sai shari'a ta yi masa magana. To shine abin da wannan aya take nufi. Allah ya ce da matayen manzan Allah, tunda a gidansa Alkur'ani yake sauka ko? Shi babba shi ake cewa haba, ai kai baka cancanci haka ba, matsayinka ya wuce nan. Ku matayen manzan Allah, ku fa a gidanku ake saukar da Alkur'anin nan. Allah ya ce wa kimna salata, ku tsayar da sallah. Ashe kenan duk wanda ya danganci babban gida to ya tsayar da sallah ko? Mutumin da yake da'awar shi musulmi ne a ga halinsa na musulunci ne. Mutumin da yake da'awar imani a ga halinsa na masu imani ne. Idan mutum ya danganta kansa da wata ɗa'ifa wadda ake ganin to wannan ɗa'ifa ta mutanen kirki ce, ta mutanen arziki ce, to a ga kullum tsayawarsa da addini fa ya fi wanda bai ƙaraso gurinsa ba. Amma idan ka ce ka je gurin da zaka huta, to kuma bai lalace. To wa qimna salata. Kuma anan mun wannan sababu nuzul matan manzon Allah, amma wato almuradu gairuhunna ma, da mazajen da mataye. Kai dan dariƙar Tijaniya, ka tsayar da sallah a cikin jami'i, sha nake aka gaya masa, ka tsayar da sallah a cikin jami'i. Kai wanda kake da'awar kai almajirin Shehu Ibrahim Nyass ne, ka tsayar da sallah kullum a cikin hudubobinsa. Sai ka duba Jawahirin Rasail, Wanda Sha Abul Fitar ya tattaro ɗin nan, zai wahala ka tsallake huɗu ba ɗaya, biyu, uku baka ci karo da huɗu ba shi wace tsayar da sallah, tsayar da sallah, tsayar da sallah a cikin jama'a. Haka za ka ga yana kawowa. To ina wanda zai je ya samu abin da zai ci ya samu hutu? Eh, ina hutu? Ina kaga hutu? Fala rahatul lil abdi fi ghairi naili. Wa aqimna salata, ku tsayar da sallah. Wa atina zakata, ku ba da zakka in ta samu kenan. Eh, zakka ta kuɗi da ta dabbobi da ta amfanin gona. Wa atina Allah, har yanzu dai muna cewa ku bi Allah wa rasulahu da manzansa. Daga bin Allah sai bin manzan Allah, daga bin Allah sai bin manzan Allah. Inna ma yuridu Allah, kadai dai abin fa da Allah yake nufi kur. Inna ma adatul hasar ce, ba daɗi ba ƙari. Inna ma yuridu Allah, kadai dai abin da Allah yake nufi, li yudhiba ankum rijisa, ya tafi yadda ƙazanta, ya tafi yadda duk wani datti. Li yudhiba ankum rijisa, ya tafi yadda datti daga gare ku. To yanzu wani ya zo ya ce shi dattin yake so ya shiga gidan annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Su fa abin da Allah ya yi nufin, abin da Allah ya nufi ba tabbata ne? Yana tabbata, ya ma tabbata shi. To yana so ya tafi yadda datti ne idan sun bi Allah, sun bi manzan Allah. Da Allah ƴan uwa, sun bi Allah ko ba su bi ba? Sun bi. Sun bi manzan Allah ko ba su bi ba? Sun bi. To Allah ya tafiyar da datti. In ka ji ka zo kana shiga, wani ya zo yana so ya kawo datti gurin gidan annabi, shine dan datti, shine mai datti. Shi kam Allah dama manufarsa inna ma fa Allah ya kawo. Jama'a, Qur'ani fa ake karantawa. Inna ma, ba daɗi ba ragi, magana kad. Yuridullahu, abin da Allah yake nufi, li yuzhiba ankum rijisa, ya tafiyar da rijisu, kazanta da duk wani abu. Ai shi sa lokacin da aka sai da Aisha wannan maganganu na kazafi na sharri wanda munafukai suka yi kutun kutun suka yi ta magana, Sayyidina Umar caye da manzo Allah, ya Rasulullahi, kai ne fa wani lokaci za ka yi sallah da takalmi a kafarka, sai ka cire takalminka, sai muka ciccire takalman mu, sai ka tambaye me yasa muka ciccire takalma, muka ce mun ga ka cire takalminka ne. Yace ai kazanta ce a ƙarƙashin takalmi na, Allah ya turo mala'ika Jibrilu ya ce in cire takalmin nan nawa, ya ce in cire takalmi na saboda akwai kazanta a jiki. Ya ce yanzu Allah da zai ga kazanta a jikin takalminka sai ya turo Jibrilu takanas ta Kano ya ce ka cire takalmi, shine zai bakka da mace mai kazanta? To kaga da mai hankali ba ke magana. In abu ya wuce hankalinka sai imani. To amma a nan ai magana ce ta hankali. Inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Yana nufin ya tsarkake ku tsarkakewa. Sun tsarkaka ko ba su tsarkaka ba? Sun tsarkaka. Iyalan gidan annabi tsarkaka ne. Za mu zo mu gana sharifai, inda Shehu Ibrahim ya dinga lulawa da mu, yana lulawa da mu cikin magana girman shurafawu. Karatun sai sati na gaba zai zo a cikin dai a cikin wannan sura ne, dan yau ba za mu shiga wannan gurin ba. To amma dai babban al'ahamu, inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum rijsa ahlal baiti. Ya ahlal baiti ne haka, wato hazafin ya'un ne da iya din. Wa yutahhirakum tathhira, ya tsarkake ku tsarkakewa. Ahlal baiti, matan annabi ake kira a nan. Za mu zo kuma lokacin da aka saukar da ayar, bargon da annabi ya ɗauko ya lulluɓe Sayyidina Aliyu da Sayyida Fadima da Sayyidina Hassan da Hussein, karatun yana nan tafi. To gidan annabi kenan. Al-isma ahlal baiti, ya ahlal baitin nabi, ya ku mutanen gidan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kunna fi baitin nabi sallallahu alaihi wasallam, muna gidan manzan Allah. Sai ai ladabi, amma kullun dai a cikin ladabi ake. Wai tahirakum tadhira. Lamma nazalat, yayin da wannan aya ta sauka, akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kisa'an khaybariyan. Manzo Allah ya ɗauko wata kisa'u, mayafi, mayafi wato saƙan nan ta Khaybara. Wa adkhala aliyan, ya shigar da Sayyidina Aliyu ciki, wa Fatimata, ya shigar da Sayyida Fatimata Zahara, wal Hasana, ya shigar da Sayyidina Hasan, wal Husaina, da Sayyidina Husain. An zo gurin. To yanzu abin tambaya, za ga wasu masoyan Ahlul ne da.
Da kirari, amma iyaka ya Hussein. Mu kuma karatun nan sai muka akwai Sayyidina Aliyu, akwai Sayyida Fadima, akwai Sayyidina Hassan, akwai Sayyidina Hussein. Shi Sayyidina Hussein ma shine na huɗu a lissafin. Ina duk ka tsallake? Wala ne zai ce a suna cewa ya Aliyu ya yi kyau, ko ya Fadima, ko Fadimiya da wane ne. Mutane su nutsu, mun fa san komai. Yawa, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan mu kar yake. Duk inda ka shiga maganganunka kawai za mu ga ina ka dosa tukuna. Maganganunka za mu gane ina ka dosa. Alaga ta malam, ina ka tsallake Sayyidina Hassan? Ruwa ka aje ya baran ma, ko wani garin tuwon ka aka ja ka yi nuka za ka kawo ya tare mai nukan garin ya barar da garin ya ina ba ka masa Sayyidina Hassan da Hussein. Mu alaga ta malam, ka hada mana duka, sai ka hada mana duka za ka fita. Tun daga sayyidul wujudi, sahabbansa kwata gaba ɗaya, ita ce matafiyar shehu. Kai ko ba shehi na ba ne, dan ni na da shehi. Sai ka hada mana da manzan Allah duka a girmamawa, sahabbansa, sharifai, jikokinsa da yayansa, an gane ko, da matayensa. Sannan mu shigo ma inda koyar buwar da mu, wala tasubbanna ahadan fala tadr akhi ibadallahi. Kowa bai ko kamar yadda muka fara buɗe karatun nan, kowa bai koma wa yanda ya fito ba, ka fa san manufan malaman ka ba. To kaga dai, saboda haka mu da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husainu da Muhsin da Ummu Kulsum da duka duk namu ne, duk namu ne. Allah saka ma Rabi yana ina ahlul baiti, na zo biɗar guzuri gunku don ku zan tafi can Senegal gurin wanda ke tsantsar sanku, shine Sheikh Ibrahim Alkaulahi mai waƙe ku, wanda hayyayi wa fati yaban jaddukun bai daina ba. A cikin waƙansa ta ina son ku sharifai, ƙaunar ku ba zan daina ba, ahlul baiti.
San ku sharifai, ƙaunar ku ba zan daina ba, ahlul baiti.
Ina ahlul baiti, na zo biɗar guzuri gunku.
Sharifai.
A ba ku san waƙa ba, sai yara ne ma. Ahlul baiti suke cewa. Ku banni in yi kata abin da yake cewa baitin. Ina ahlul baiti, na zo biɗar guzuri gunku, don ku zan tafi can Senegal gurin wanda ke tsantsar sanko, shi ne Sheikh Ibrahim Alkaulahi mai waƙe ku, wanda hayyayi wa fati yaban jaddukun bai daina ba, ahlul baiti. Shine baitin. Ina son ku sharifai,
ƙaunar ku ba zan daina ba, ahlul baiti.
Sai ku koma koyo tilawa. A to kaji. Waƙala manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, Allahumma ya Allah, haula ya halu baiti, waɗannan su ne iyalan gidana. In an ce ahlul baiti, waɗannan ake nufi. Fatahhiruhum, Allah ka tsarkake su, tatahiran, tsarkakewa. Mun koma gidan je, mun koma je kenan. Fa amma uskubatal babi, sai dokin ƙofa duk suka amsa. A lokacin annabi ya addu'a, bango ne ma ke amsawa. Jama'a ta hadal kauni tadri Muhammadan kazal ujum wal a'jamu min ba'd urbihi tanakkara ma'rufan lada kulli akilin fama urifa al mukhtaru illa bi nafsihi. Hada ma ƙaunar annabi madarata sai ka bi sufaye, ka shiga jirgin shehu ka huta. Duk wannan guguwa sai dai ta ɗau wani. Ƙaryar guguwa ta ɗaukar mami, don ba ta shiga rumbu ta ɗau damin dawa ba. Allah wallahi. Kuma ba ku san wannan baitin ba ma. Kai baka taɓa jin sa ba ma zai. Wallahi baka taɓa jin sa ba. Haka ga wada. Ƙaryar guguwa ta ɗaukar mami, don ba ta shiga rumbu ta ɗau damin dawa ba. Wallahi wannan guguwa sai dai ta ɗaukar mami. Ba za ta shiga rumbu ta ɗau damin dutse ba ma ko? Ai mun bi damin dawa. Sai dai dutse. Guguwa ƙaryarta sai dai ta ɗaukar mami. Qalat Sai dokunan ƙofa ko bango suka ce amin bi sautin, da sauti. Da sauti suka ce da maza Allah amin. Ya sama'uhun nasu kullan, duk mutane suna jin wannan amin din. Rasulullah. Qalar Ummu Salama, sai da Ummu Salama tana tare da sayyidina Rasulullahi, sai ta ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, nahnu lasna min ahli baitika, yanzu mu matanka ba mu ne ahli baitika ba ya Rasulullahi, yanzu ba mu ne ahli baitika ba ya Rasulullahi, ba mu ne ahli baitika ba ya Rasulullahi, mu ba ahalin baitinka ba ne ya manzan Allah. Ƙala sai ya ce an tunna azwajun nabi, ai ku ne matayen manzan Allah, ku mataye ne na manzan Allah. Wa haula ya ahlu baiti, waɗannan su ne mutanen gidana, su ne ahlu baitina.
Na'am.
Ƙaunar sharifai. Shehu Ibrahim ya nuna mana zallar ƙaunar sharifai, amma fa ya haɗa mana duk da sahabbai kuma. An gane? Wannan hadisi a kharajat Tirmidhi fi sunanihi an Ata ibn Abi Rabah. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya fitar da shi a cikin sunaninsa daga Ata'u dan Abi Rabah an Umar bin Abi Salama, daga Umar dan Abi Salama, wannan agola na gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Qala, ya ce lamma nazala hadhihi al-ayatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallama, yayin da wannan aya ta sauka ga manzon Allah, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait, kadai dai abin da Allah yake nufi ya ku mutanen gidan Annabi, Allah yana nufin ya tafiyar da datti daga gare ku, wa yutahhirakum tatahira, yana nufin ya tsarkake ku tsarkakewa. Fi baiti Ummi Salama, ɗakin sai da Ummi Salama Ummul mu'minina, a ɗakin da aka sauka da kaji ma sai an kama a ɗakin Ummul mu'minina. Fada'a Fatimata, sai manzon Allah ya kira sayyida Fatima, wa Hasanan, ya kira sayyidina Hasan, ka haɗa min hashi, wa Husainan, da sayyidina Husainu, fajallalahum bi kisan, sai lallabe su da mayafi. Wa Aliyun khalfa zaharihi, Sayyidina Ali yana bayan manzon Allah, fajallalahu bi kisa'in, sai manzon Allah ya lallabe shi da wani mayafin kuma, dan ya ce bai ce bil kisa'i ba. A ƙa'idar larabcin da ya ce bi kisa'in da wani mayafin kenan, tunda ya ce bi kisa'in, tunda ya ce kisa'in wa bi kisa'in bi kenan ko, tunda tanwini ne. Sun makala, sai manzo Allah ya ce Allahumma haula ya ahlu baiti, Allah waɗannan su ne ahlu baiti na, fa'azhib anhum rijisa, ka tafiyar da dukkanin ƙazanta daga gare su, wa tahirhum, ka tsarkake su tsahiran tsarkakewa. Qalar Ummu Salama, sai da Ummu Salama ta ce wa ana ma'ahum ya nabiyallahi, ya annabin Allah, a ɗaki na aka saukar da ayan nan a sana a ciki, ni ma zama cikin ahlu baitika ya Rasulullah. Qala, sai manzo Allah ya ce anti ala makaniki, ke kina da matsayinki na daban. Ke kina da matsayinki na daban. Waɗannan su ne ahlu baitin da Allah yake nufi, abin da nai haka Allah ya yi. Wa anti ala khairin, ke kina kan alhairi, shi kenan ma dai ai ko yawwa. Wannan ya zo a cikin Sunan Tirmidhi a cikin kitabu tafsirul Qur'ani, babun nan na magana suratul Ahzab, hadisin 3129. Wani Muslimin fi sahihi min kitabil fada'ili, ya zo a cikin Sahih Muslim daga kitabun nan na falaloli, bai faɗi faɗin nan na Allahumma hawala ahli baiti ba, amma shi Imam Tirmidhi ya kawo shi. Shi ma abocin wannan tafsiri Maulana Shehu Islam masoyin manzo Allah ne, masoyin ahli baiti Rasulullahi ne. Dan a yanzu nan haliyan sharifan ki tana gidan Annabi. Sai ka je Larabawan Mauritania ko?
Na'am.
Sharifai na gasken, wanda yake ba na gangan. Duk na gaske ne. In kaga mutum yayi ƙarya shi sharifi ne, wannan bai shi da ƙaryarsa. Hadisin Annabi ya isar masa. Man kadaba alayya muta amidan falyatabawa maqadahu minan nar. Wanda duk yayi min ƙarya ko ta hadisi ko ta nasaba, to dan wuta ne kawai. Allah ya kare mu. Kuma amma a nan za mu jawo hankali waɗanda suke ganin an girmama sharifai, wane sharu ne, wane sharu ne. Kai in ba sharu ba ne kakka shara ta. Kakka shara ta. Ai wannan musiba tana afkuwa. Mutane su ta da'awar sharif, mutumin da kakan kakanninsu da iyayen iyayen mu ba mu sani ba sharif nan ko sai da ya take ne, ko a kasuwar Kurmi yake sai da ta kawai a yafa. Ni dai tun da dai na je gurin more da aka ce ga sharu Aminu cewa ko tsaya.
Ni matsayina musulmi masoyin manzo Allah, kasancewa ta dan Tijaniya dan Shehu an yashe na albari ma. Yawa mu dai za mu girma sharifai, amma da yawa yanzu matasa sun ɗauki ƙarya sun lafta kansu, kuma wallahi tallahi duk wanda yau annabi ƙarya sai ya ji kunya duniya da lahira, kuma ƙarya ta kowace wajaha. Allah ya kare mu. Da yawa yanzu tun ba ka shigo ɗa'ifar ɗariƙa ba ma ko? Ai in ta biyo ta daga daga, in ka shigo ɗa'ifar ɗariƙa kuma ɗariƙa kuma ɗariƙa ma wallahi cikin ƴan Tijaniya. Eh wallahi in cikin ƴan Tijaniya sai ka ji wannan sharu, wannan sharu. Wani ma uban ce wai ai na ka samu sharu nan, ce baba shara ta. Allah ya kare mu. Malam ba sai ka ce kai shiru ba ne zaka samu daraja, tunda Allah ya ka al'umma malala ka samu daraja. Makaryatan matasa su aje wannan ƙarya su daina. Mu in ka ce kai shiru ne muna da abun baka za mu baka. Ƙarya ta ƙare a kanka. Da yawa shehannanmu suna yin baƙi, wani ya zo da ƙaryar sharibtaka su yi masa hidima su game masa komai, sai zai tafi ce wallahi na ga an man hidima, wallahi ni ba shari ba ne. Shehin ya ce tun da ka zo na gane haka, tun da ka zo na gane haka. Ba harkar damfara ba ce, daraja ce da Allah yake banci wasu bayin Allah. Saboda haka Allah ya kare mu. Maulana Shehul Islam mai kiyayewa ne ga Ahlul Bait. Za mu tashi kan aya ta 34 insha Allah a sati mai zuwa, saboda Shehul Islam ya daɗa faɗaɗa maganan nan ta maganar sharifai. Kuma a nan Kano in ka zo, ai Shehu Malam Tijjani ba za ka manta da shi a cikin girmama sharifai. Shehu Malam Tijjani bin Usman mutum ne mai girmama sharifai. To Allah ya gadar mana da haka. Alfarmar Sayyidina Rasulullah Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya taimake mu, ya taimaki cikin lamarinmu. Allah ya saka waɗanda suke ta ɗawainiyar nashara waɗannan lamurruka, da waɗanda suke sauraron ko da ba sa nasharawa. Waɗannan haɗarurruka da suke kasance mana a ƙarshen zamani, Allah ya tsare mu. Allah ya tsare addininmu. Allah ya tsare fahimtar mu. Alfarmar Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ga lambar waya nan dangane ga mai neman shawara, ko ya ba mu shawara, ko ya ji inda muka yi kuskure, ko ya ji inda muka yi kuskure, ko ya ji inda muka yi kuskure ya gyara mana. Mu ba mu iya ba, mu almajirai ne. Ga lambar waya nan 070 36 23 27 21. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.